Fatiha salatul Fatiha. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Baya yi wannan. A duba gani.
أجود.
Ya halatta ka ba da sautu na dabino ko wani abu ne daga cikin abin da ake ba da sautinsa, ka kawo ajwadu. Wato ma'ana na ce ka so bin dabino iri kaza, sai ka je ka kama wanda ya fi wancan wanda na baka, saboda kayi husnul qada'i. Ya halatta, shari'a ta yarda da wannan. Sunansa husnul qada'i, kayi kyakkyawan biya.
وأرزق.
Kuma ya halatta na baka ka kawo dabino iri kaza ko wani ko dai abin da ake salami, ka kawo wanda bai kai wancan ba. Ni kuma ka duba na ce ai ba irin sa da ka wanda ce ai ba irin wannan ba ne, ka ce amma na karɓa. Shi kuma sunansa husnul iktila'i, kai kyakkyawan karɓa kenan. Inda ka ce kai da shi kenan. La aqallu.
لا أقل.
A ba aqallu ba. Ba zan ce ka kawo min dabino kwano 10, abin da yake da suna barni ko sai na ga maka sifarsa dai, ka kawo min irinsa kuma ka kawo min kwano 9. To wannan bai halatta ba, domin aka yi haka an yi tafaluli a cikin jinsi ɗaya kenan. To wannan bai halatta, sai dai
إلا عن مثله.
Sai dai idan ka kawo irinsa sifar da komai da komai, da ka kawo kwano taran ba cewa kai taran a bakin goma ba, a ce kai kwano 9 ne, shi kuma ya ce to na yafe maka ɗayan. Ba wai ya karɓi tara a bakin goma ba, taran ya karɓa ya ce ya yafe maka ɗaya. To in haka ne to shi kenan, gashi nan wai buri ya ce ya yafe maka raguwa.
وإبراهيم مما
To in haka ne ya halatta, amma in an ce an karɓi tara a bakin goma bai halatta ba.
ولا دقيق عن قمح.
Haka na baya halatta, kana ji ko? Idan mutum ya yi salami ya kawo, a ce a kawo masa alkama, kawo masa gari, ai ka za ga kamar akwai daban-daban ko? To ba yana kamar jinsi ɗaya ne da yana nan bai canja ba, bai halatta ai haka ba.
وعكسه.
Ko aka si ka ce a kawo ma gari a kawo maka alkama, ko aka ka ba sautin alkama a kawo ma gari, ko gari a kawo, wanda kai bai halatta ba.
وبغير جنسي.
To kuma ko a can baya kuma yanzu ya halatta ya halatta sautu a biya da gairi jinsi. Na ce ka kama irin wannan jinsi, ka kama wani jinsi daban, ya halatta, amma da sharɗa guda uku. Na farko, qabla qablihi, in ya halatta a sai da abin tun ba karɓa ba.
إن جاز بيعه
Kamar misali yanzu in ba da riga, za a kawo mun hayawa ne, riga na bayar ka ai ya halatta ko ka kawo hayawa ne, sai in kama kuɗi in ce ga kuɗi a maimakon hayawa ne. To ai ya halatta sai hayawa ne, ban karɓa ban sai da shi. Ba dami ba ne. Shi a shi za a ce da kai ina can ga za mu zo mu ce kai la dami banda a dami. Shi a dami ba a sai da shi ba a karɓa ba, don haka ba zan sautu a kawo dami kuma a kawo wani abu daban ba, saboda shi ba a sai da shi kablar kabli. Ai gane kuma haɗin abin da za mu toge yana gaba. Ɗaya kenan.
وبيعه بالمسلم فيه
Munajazatan, sharadi kuma na biyu, duk abin da za a sayar sai wanda ana sai da shi da wannan abin hannu da hannu. Kamar misali yanzu in ba da kuɗi za ka kawo mun riga, sai ka je ka kawo tasa, to ya halatta in ba da riga a kawo mun tasa, ka gane ko? To don haka yanzu idan na ba da kuɗi na ce a kawo mun riga, ka kawo tasa, ya halatta a karɓa. Amma da nama ne misali yanzu, bai halatta yanzu in ce a kawo mun saniya, kai kuma sai ka je kawo mun nama, ko a kawo mun nama ka saniya. Shi nama ba sai da shi da hayawa ne, bai halatta a haka ba. To da haka inda shi wannan bai halatta a haka ba, ai an gane ko? Amma ya halatta yanzu in ce ga kuɗi a sawa mun riga, maimakon ka riga ka kawo tasa, tun da ana sai da riga da tasa. Amma an ce ga shi ga riga a kawo, ga kuɗi a kawo mun nama, ka je ka kawo mun kuma hayawa ne, ko ga kuɗi a kawo mun hali, ka je kawo mun nama, bai halatta haka. Bai halatta a ce za a kawo wani abu daban ba kai, tunda ba a ba da hayawa ne a wajen nama, ba a ba da nama a wajen hayawa ne. To da haka bai halatta a ce a kawo sai wanda za a iya sayi da shi da wannan da wannan. Shi ko hayawa ne sai dai idan naman dafaffe ne, ka ba da dafaffen nama a kawo maka rago. To saboda domin sun zama kamar jinsi daban-daban, to in wannan ne ya halatta in dafaffe ne da ɗanye, yawwa.
وأن يسلم فيه رأس المال.
To kuma sharaɗi na uku, sai ana salamin ana ba da shi a kawo wannan ɗayan. Yanzu misali idan ka ba da kuɗi a kawo maka riga, sai aka kawo maka tasa, ba an ce ya halatta karɓa ba? To ai ana ba da kuɗi a kawo tasar. Ya ana haka, ana yin haka ko? To yanzu a tunda haka ne, ashe ba a salamin Ba da kuɗi za a kawo maka ka ce za a kawo maka dinari a kawo maka azurfa, ko ka ce za a kawo maka azurfa a kawo maka, domin ba a ba da dinari a kawo azurfa. Na ce baya halatta wannan. Shi sa bai halatta haka ba, sai dai wanda in an ba da shi za a iya ba, kamar yadda za a iya ba da kuɗi a kawo tasa. To in haka ne, in ka ba da kuɗi a kawo maka riga a kawo maka tasa, ta halatta, tunda za a iya ba da kuɗi a kawo tasa.
لا طعام.
Shine wancan da muka gaya maka da muka ce za a sai da shi in jaza bayu qabla qabli, shi banda a dami, shi a dami ba a sai da shi qabla qabli.
Na'am. Allah saka.
ولحم بحيوان.
Da shi ko da muka ce wa bai'uhu bil muslimi fi munajazatan ɗin nan, da haka ba a ba da, ba za a ce za a kawo nama sai a je a kawo haya ne, ko za a kawo haya ne a kawo, domin ba a salafin ɗaya da ɗaya.
Na'am. Allah saka.
وذهب ورأس المال.
Wariqun, haka na ba a ba da kuma dinari a ce a kawo azurfa ko azurfa, wa aksu kuma yana nan, ko aka sai a kawo azurfa a kawo, ba a yi. Don haka sharaɗi duk wanda za a karɓi ɗaya a maimakon ɗaya, sai in ana salamin sa za a ce a ɗayan a ba da ɗaya, kamar yadda muka faɗa da kuɗi da rigar nan. Amma dinari a kawo azurfa ko azurfa a kawo, ai ba a yin wannan.
Allah saka.
وجاز بعد أجله ليزيده طولا.
Az-ziyadatu, saboda me? Ya halatta mutum ne ka bashi sautu iso maka yadi kamu da yadi 100, kana ji ko? Da ajalin ya sauka sai ce to kaga ni yadi 150 nake so ma. To ya halatta kawo yadi 150 din ai ƙari.
Na'am.
Kuma kaga ai ka kawo wanda ya faɗi ko kuma a'a an yi ajalin ajali za ka min yadi 100 mita 45, ka ce to yanzu yadi 100 mita 60 nake, mai faɗi 60 nake so, mita 60. Ka san ai faɗi yadin kala kala ne ko? Akwai mai mita 40 faɗinsa, akwai mai mita 60 ko? To tun da ajalin yayi, maimakon a kawo maka mai ƙarin tsawo sai aka ce a ƙara maka ƙarin faɗi. Shi ma ya halatta tun da ajalin ya sauka. Kai ko ma wanda ya fi wannan laushi, ka ce da na ce kamun yadi irin mai ƙarfin nan, yanzu ka kamun irinsa amma mai laushin. In dai ajali ya duk wannan abu guda ku za a iya yin su. Ko ya ƙarin tsawo, ko ya ƙarin faɗi, ko ya kawo mai wanda ya fi wannan laushi, ya halatta a yi.
Allah saka.
كقبله إن أجل دراهم.
Amma ya halatta kabul tun ajali, wannan fa ajali ya sauka muke magana. In ajali bai yi ba, ya halatta a kawo wanda ya fi tsawo, amma in an gaggauta da rahimun sai abin da za mu toge. Shi ajali bai sauka ba, amma kuma an ce za a kawo shi, amma an ba da kuɗin a gaggauce. Tun da ajali bai sauka ba, an ba da kuɗin yanzu. Ashe wancan ba sai an ba da kuɗin yanzu ba, an ce a ƙarin tsawon nan ko ƙarin faɗin ko ƙarin laushin, ba sai an ba da kuɗi yanzu ba. Ya halatta kawai ka ce a kawo min iri kaza, ka gane ko? Amma ba sai ka ba da kuɗin yanzu ba, a tun da dai ajali ya sauka. Amma in ajali bai sauka ba, dole sai an ba da kuɗi sannan ya halatta.
Allah saka.
وغزل ينسجه.
Ko kuma ka ba da ce a kawo maka, ka ba da auduga ne ma kaɗi, an ci za ka maka yadi mita 100, yanzu sai ka kawo ka ce to ga yanzu ƙarin auduga, a ƙara mun tsawon yadin ko a ƙara mun faɗinsa, ya halatta shi ma.
لا أعرلا.
To wancan akan wannan ya koma in da aka ce ka kabala hudun nan in a jira ka san can mun ce idan za ka kawo mafi tsawo ko mafi faɗi ko mafi laushi ya halatta in dai kabala, in dai abin da ajali ya sauka ko. To in ajali bai sauka ba, za ka kawo a arala ba. Ba za ka ce a kawo maka wanda ya fi wancan faɗi, sai dai ka ce a kawo maka wanda ya fi tsawo, amma ba a kawo wanda ya fi faɗi ba. Wannan ko wanda ya fi laushi ba a yin haka wannan. Gashi nan ma.
أو أسفق.
Ko wanda ya fi taushi ma ya fi laushi, ba za ka ce a kawo maka shi ba in dai ajali bai sauka ba. Ba halatta.
ولا يلزم دفعه بغير محله.
Kai idan mutum kuma ya aka yi salami, ka ce a kawo mu abu kaza, bai lizima ba ka bashi abin in ba kamar mun yi da shi za a bani a misali za mu karɓa a Abuja, sai ku haɗu a Kaduna, ba ka ce a baka ba. Shi kuma in ya baka, in ya baka ce za ka ba, sai ka ce ba zan karɓa ba.
Na'am.
Kowane shi bai ba zai ce wanda ya baka sautin ba ya ce ba ni kana a nan ba, sai ka ce ai ba nan muka yi da kai ba. Kai kuma ka masa ce ai ma ba zan karɓa ba, ai ba nan muka yi ba.
Allah saka.
ولو خف حمله.
Ko ɗaukar abin bai da nauyi, ya halatta ka ce ba zan karɓa ba, kuma ya halatta ya ce ba zai baka a nan ba. Amma aka ce sai dai ƙarfe ne, in kuɗi ne. Su kuɗi yanzu in kuɗi ne ko sai ya halatta in ya baka karɓa, sai shari'a ta ce lalle karɓa, lalle ka karɓa. Ko kuma ya ganka da shi inda ko zaka bashi kuɗin a nan ko ba a can ba ne, tunda inda kana da kuɗin sai a ce shari'a ta ce lalle ka bashi kayansa, ka bashi kuɗin. Aka ce amma sai dai idan kai kace da ya ba kuɗin kace ai ba zan karɓa ba, kace ai tsakanin Kaduna da akwai yan fashi, kan je a fa yan fashi ba ruwa na sai mun je can. A to sai kai wannan dabara ai ko a kamar yanzu ai kaga hanya ba ta da aminci.
Na'am. Allah saka.
فصل.
Ai biya insha Allah.
يجوز قرل ما يسلم فيه.
Faqat ya halatta a ranta abin da ake sallamin sa kadai. Ka san akwai abin da ba a salamin sa. Jiya mun ga ba a salamin gona, ba a salamin gida, ba a salamin zubo, duk ba a salamin su ko? To ba a ba da suranci. Duk shari'a wanda ta halatta zaka iya salamin shi ake bayarwa rance, ya halatta a ranta maka shi. In dai ana salamin sa to a ba da shi rance.
Allah saka.
إلا جارية.
Tahillu lil mustaqbilli.
Sai dai ga wani abu ana salamin sa amma ba a ba da shi rance. Yanzu ya halatta kai salamin kuyanga, amma bai halatta a ranta ma kuyanga ba ga wanda ya halatta ya taɓe ta, zai sadu da ita, bai halatta ba. Ka gane ko? Ashe tun da aka faɗa haka, idan da ba za ta halatta a wurinsa kamar zai muharramarsa ce, sai ka iya ranta masa. Ko kuma a'a, mace ce ta ce a ranta mata mace, ai kaga ba ta iya taɓinta ba. Shi ma wanda ya halatta. Ko kuma bawa ne, kai kuma na kace a ranta maka shi namiji, kaga shi ma wannan ya halatta. Amma in kuyanga ce wanda aka yi taɓinta, to bai halatta a ranta maka ita ba, saboda zai zama kamar aron farji kenan, tunda za ka iya saduwa da ita.
Allah saka.
Waruddat.
To idan an yi ba kuma shari'a ba ta sai ba an shari'a ta ce a radi, sai a ce maza ka mayar, tunda karan to kuyanga kuma za ta halatta a wurinka, to mayar ita. To kuma gashi, to ya gai kuma.
Illa an tafuta indahu bi mafawwatil bai'il fasidi.
Falqimatu, sai dai idan ta yi fawati da irin abin da yake fawatarwa, kamar da aka kawo maka ka taɓe ta, ko da aka mata kasuwa ta canja, da tana arha ta yi tsada, ko tana tsada ta yi arha. To yanzu sai a ce yanzu abin da za ka yi kawai a yi mata kima ta ran kamar ciniki ba ta ci kasan ciniki ba ta ce in aka yi kima ta ran da aka karɓa za a yi kima, ko to ta ran da aka kama ka ita kima ta ran nan za a yi mata, za a yi ka biya shi. Yanzu ta zama taka kuyangar.
Kafasidi.
Shi ne wai kamar in aka yi ciniki ba ta ce, ai an ce za a yi ana raddi, an ce a yi raddin sa, sai aka ce yayi fawati, to za a yi kima, amma kima taran da aka karɓa, to shi ma taran da aka karɓi kuyangar taran nan za a yi kima, taran nan za a biya.
Allah saka.
Wa haruma hadiyatuhu illa yataqaddam misluha.
To haramun ne ga mutumin da ya baka rance ka kai masa wata hadiya, in da can kafin rancen baka taɓa irin ta ba, to yanzu haramun ne ka bashi, dan yanzu wannan kamar ka ƙara masa dan abin da ya baka ne a fakaice, ka kai masa hadiya, ka ga maimakon ka ce bashi da ruwa, kai aka hikima aka yi bashi da ruwa a fakaice, to wannan haramun ne. Muna kallo ai.
Allah saka. Na'am. Allah saka.
Yahdus mujibun.
Ko a'a, da bayan karanta din sai wani mujibi ya faru, sai aka ce za a aure da yarsa, sai ka kawo masa gudunma, to wannan ai akwai dalili, to dan wannan kawai shari'a ta ce ba komai.
Na'am.
Karabil kirani.
Kamar gwajin kirala, shi yanzu idan mutum, ai wannan walance muka ce ko, to idan kamar wancan babu da muka shi ne mai kirala ma, bai halatta ubangijin kirala ka kai masa kuɗi ba. Aka ce to me haka, me hikima? Aka ce abin da sai ka kai masa cewa kai a hikimance kai ya karɓi kuɗin sa, ya ci a ci gaba da ana juya kuɗin kenan. Shi za shari'a ta hango kamar cin hanci ka bayar, da aka ta ce ba a bashi, shi ma haramun ne.
Wa amilihi.
Ko kuma shi mai aikin shi mai dukiyar ne ba mai aikin hadiya bai halatta ba. Aka ce to bai illa? Aka ce ai abin da ya gaya maka anan, ko ka ji musiba ba za ka dawo da kuɗin ka fasa ba, sai ka ce ai ya fa kyauta mun, ya dan bani hadiya, sai ka hakura bayan ba kana jin azaba kuwa, ko ba za ta yi ba. A, muna kallon kuwa ai.
Allah saka.
Ba da shagalil mali alal arji.
Shi amilin da aka ce fa ba aka ce ba za a yi ba, ba za a bashi ba, ko da an shagala duki, ka san ka ba mutum kirala ya fara ba dama karɓe ta ko, to ko haka ne bayan an fara ma mu'amala, to ba ka bashi kyautar ba.
Wazil jahi.
Haka da ko ciyaman ko gwamna ko shugaban kasa ba ka kai masa ba, dan ran da duka kai masa in wani abu ya fama ba, sai ce masoyin namu ne, shine fa abin ne, sai ka ana du ana ce masoyin nan ne fa namu, shine ba shi matsalar ba, sai a kawo da kai ba.
Wal qali.
Ko alƙali ne shi ma malam, ba haramun ne kai masa kyauta, saboda duk ran da shari'a ta zo sai ya daga kafa.
Na'am. Allah saka.
Wa musamahatan.
Duk waɗanda aka ce ba a ce ba an ce an hana ka kai musu kyauta ko, to kai musu ciniki da rangwame ma haramun ne, saboda shi ma ɗan rangwame nan ka san jubilatul qulub ala hubbi ma asana ilaiha, ita zuciya tana son wanda ya kyauta mata, to dan wannan rangwamen da aka yi masa, wata ranar an zo sai ce ka san mai na kyauta mana fa wajen ciniki ba ya mana tsada.
Allah saka.
Shari'a tana kallo.
Aw jarru manfa'atin.
Ko kuma duk inda rance zai jawo amfani haramun ne. Ina misali?
Ka sharɗi afinin bisalimin.
Mutum ne yana da hatsi ya dina ne ya yi hunhuna, ya ce to kaga karbin an girbi ka bani, to ai ya samu ci gaba, ya samu wani ƙari kenan ko, domin ya baka mara kyau ka bashi mai kyau, haramun ne.
Wa daqiqin.
Bi baladin.
Baladin.
Ko mutum ne yanzu ya ce yana da gari zai kai shi Abuja, ya ce to kaga yanzu na biya kuɗin mota, ka karɓa nan, ni na je can na karɓa Abuja. Da ya baka ya je karɓa a can, ba ya sa hutar da kuɗin mota zuwa can ba? Ai ashe rancen da ya baka ya masa amfani, haramun ne.
Allah saka.
Aw ka akin.
Ko kuma alkaki ne ko wani gurasa ko wani abu ya baka nan, ya je can ya karɓa, ya huta kuɗin kaiwa can, haramun ne wannan.
Allah saka.
Aw khubzi furnin.
Bi mallan, ko kuma tuwon tabe da tuwon tanderu, mutum ne ya zo ya kawo tuwon tanderu wanda ake yi kamar gurasa da ake yi ta a tanderu, ya baka shi zaka ba tuwon tabe, to shi tuwon tabe abu ne da ake da toka ake yin sa, to ya fi kyau, to an ba da mara kyau an karɓi mai kyau kenan, haramun ne.
Aw ainin azuma hamluha.
Ko kuma ainihin abu ne wanda ba za a iya ɗaukar sa a kai can ba, sai an sha wahala.
Kasabta jatin.
Ina zuwa, sai ina zuwa. Sai aka ce to ainihin abin nan yanzu a baka a nan, kai kuma ka je can a baka a ɗauki. Ina misali kamar takardar Madubbawa, mutanen Malle, wani gari ne a can Adamawa. To yadda suke yi, idan mutum Kana zaune a nan wurin, kana da gona da saniya kana tana maka aiki, kana shan nono. To idan bako ya zo daga can, kana ji ko? In ya zo daga can, kai kuma za ka koma gida, sai ka bar masa shi naka shanun ya ci gaba da aiki da su a tasa gonar. Kai kuma kaje sai ya rubuta takarda a baka a shanunsa na can. To ai kaga kai mai wannan shanun da zaka kora ka tafi da su ɗin nan, ai ka rage wa kanka wahala, ko ba sai ka kora su ba, ba sai ka biya kuɗin mota ba, rance bai maka amfani ba, isa bai halatta ba.
Illa an ya ummal hau.
Sai dai aka ce a'a, ai akwai tsoro, shi ba zai iya to da su daga can ba, kai ba za ka kaiwa ba, kamar yanzu aka ce ana haɗuwa da yan fashi. To in haka ne to sai ya halatta, tunda kowa yana cikin tsoro.
Waƙa ainihin ƙurihat iqamatuha.
Kamar ainihin abu ma ba wai ainihin na ƙarfe ba ne, a ainihin abu ne idan ka ajiye shi zai lalace, ka ce to ka karɓi ni ka ban a gaba, ba bai halatta ba, haramun ne.
Allah saka.
Illa an yaquma dalilun.
Sai to waɗannan abubuwa da muka da guda biyar, sai dai akwai wata hujja
ala anna al-qasda naf'ul muqtaril faqat.
cewa manufar wannan rancen Wanda ya ranta ne zai amfana, ba wanda ya bayan ne zai ranta da aka sa aka ce to ai duk wannan abin da aka faɗa, shi wanda ya ranta din shine da amfani, ba wanda ya bayar ba. To haka ne ya halatta.
Bilnabi.
A cikin waɗannan guda biyar da muka faɗa, ashe kaga kenan abin da muka gano a nan, idan wanda ya ba da rance ya amfana, haramun ne. Idan wanda ya ba da rance da wanda aka ba rance za su amfana, duk su biyun ka bayar, haramun ne. Idan wanda ya ba da rance na kusa da shi zai amfana, haramun ne. Duk wannan guda uku. Amma idan wanda ya ranta shi zai amfana, ko na kusa da shi ne zai amfana, wannan ya halatta. Shi wanda ya ranta din shi ne zai amfana, ko wanda kusa da shi ne zai amfana, ya halatta.
Allah saka.
Kafaddanin mustahsadin.
Kamar kadada, ita kadada faddani wani abu ne da ake yin sa na kidadi 20, da in ya kai 20 sai a ce faddani, haka mutanen Masar take aunawa. To kadada ce mustasadin, ta kai wakatin a girbi, hafan unatuhu alaihi.
Alaihi.
Kuma aikin bayi da wahala. Ya za a yi?
Ya hasuduhu.
Ya hasuduhu.
Wa yadrusuhu.
Wa yadrusuhu wa yazurruhu wa yaktaluhu wa yardubu kilatuhu.
Allah saka.
Shi yana nan a wajen. Kana ji ko? Mutum ne aka shuka a kadada, ta nuna, ta kai lokacin da za a girbe. Ka zo ka ce wane, eh, karɓi wannan kadadan nan tawa da hatsinan da yake ciki. In ka karɓa, ka girbe, ka sissike, ka sheke, ka auna, kai raddin kuma in ka samu naka za ka dawo da adadin abin da aka samu na hatsin, amma kuma ni za ka kawo abin da buntun, abin da ya sunan ka kaikayin, ni za ka dawo da kaikayin, ba kai za ka riƙe ba.
Wa yardu makila.
Yawwa, ka dawo da kaikayin ya halatta. Ya riƙe kaikayin haramun ne, amma ni zai dawo, ni zai kawo, ni mai gona ya kawo kaikayin, amma kawai an samu kwano 10, ni ma ya dawo da kwano 10, ya halatta.
Wa mulika.
To idan aka ce fa za a ba da rance, zan baka rance abu, kace to na yadda na baka, kace na karɓa, to sai an je kotu in kana, sai an je kotu in muka bayan muka ba, sai kotu ta kwata ta bashi, tunda ka bashi ya karɓa, dole sai ka bashi ayi. Har kotu sai a je in ba alƙali karbo ya bayar, ba kai kace ka bashi ba kuma ce ya karɓa, dole ka bashi.
Walam yalzam radduhu.
Saka.
To idan afa in kace ka karɓa abu, bai zama kai da ka dawo da abu sai kai amfanin ka masa. Ka san kowane abu da abin da za a yi da shi. Yanzu misali kace fatanya, ai kaga kana buƙatar sai kai noma, ko ba kai ke ba? To ba za a ce yanzu kawai shikenan a ce ka karɓa kuma a ce ka dawo da shi ba, illa gashi nan sai abu Sai dai kai sharadi, kace to na baka fatanya nan, ka je ka yi abin da, amma da an fara ruwa nan da aka fara zaka damu da kata.
Illa bi sharadin.
To in ko baka yi noma, in aka yi ruwa sai ka damu da kata.
Aw adatin.
Ko kuma al'ada, aka ce al'ada garin nan idan mutum ya karɓi fatanya a noma wata ɗaya ne. To idan aka yi wata ɗaya ko baka komai da sai ka damu da kata. Haka al'ada gari take.
Ka hadhihi bi ghairi mahallihi.
Bai halatta ba. Kamar rikon sa ba a mahallin sa bai halatta ka riƙe abu inda ba a mahallin sa ba a rikon sa. Nace ba ya ce baka abun in ce zai ba, kamar ƙarin bayani a irin wancan da muka faɗa. In aka ba da alama ba a karɓar sa in ba a mahallin wurin ba. Illa al'aina, sai dai ƙarfe da muka ga maka. In ƙarfe ne wannan sai ne, in kuma ba wancan tsoron, shi ma tsoron za a kafin ka je garin da kake aka yi alkawari za a yi maka fashi.
Faslun.
Ai insha Allah.
Yajuzu al-maqasatu fi mutlaqan.
Dainayil aini Ai za a akwai hikima yin karatun ai. Ai za a tasa shi ne.
To Allah saka.
Zamiya tana halatta dainayil aini a cikin bashin ƙarfe mutlakan, ka gan shi.
Tajuzu fi
Muka yi ɗaya sai a ɗayan gobe. Ka gan shi, zamiya tana halatta fi dainayil aini haka.
Mutlaqan.
Mutlakan, ma'ana mutlakan din na bai ko din na kalli ko ɗaya na bai ɗaya na kalli. Bashi kake bi na, ina bin ka bashi. To sai zama bashi din na bai ne, ciniki wani abu ka siya A wajena kai nake binka kuɗin, ko kuma ni ma wani abu na siya a wajenka nake binka kuɗin, kana bi na ina binka kenan, shine ɗin na bai kenan. Ko kuma din na kali, a ka rance ne kake bi na, ni ma ranta maka ne, ba da niyyar na biya ka wancan bashin, ka ranta na ranta, kana bi na ka duk kalli kenan. Ko kuma ɗaya na bai ɗaya na kalli, ɗaya ciniki ne kuɗin, ɗaya kuma rance ne. Su ne abin da ake bin bashin. To ita da jinsan wasu fatan wa kadara da abin da kake biya da wanda nake binka sun ɗayanta a jinsi, sun ɗayanta a sifa, sun ɗayanta a kadari. Kai me kake bina? Ina binka riga ce, kai ma riga. Kai wace iri? Harawi, ni ma harawi. Guda nawa ce? Kai ɗaya ce, ni ma guda ɗaya. Haka sun ɗayanta a jinsi da sifa da kadari. Ai an gane ko? Tunda duk riga ce da riga, kuma ya yake da suna, kuma harawi ba harawi. To kuma duk na bai ne, kuma duk riga ce da riga kai, kuma harawi da harawi. Ko kuma a'a, yi tallafa jinsan sun saba a jinsi, kai riga ni takalmi, ka gane? Ko kuma sun saba a sifa, kai harawi ni marawi, gaba ce kai yan China ni yan Ingila, ko a tabbace yan Ingila da yan Kamaru. Ko kai ka ga sifa ce ta saba, amma duk a tabbace ne. Ko kuma kadari ne, a duk a tabbace duk iri ce, amma kai ɗaya ce ni guda biyu. Kaga wannan saba kadari kenan. Ka shine wannan. To wannan shine kenan. Nan ma haka ita da jinsan wasu fatan wa qadaran, ayu talaba jinsan, ayu talaba sifatan, ayu talaba qadaran. Ita da jinsan wasu fatan wa qadaran, ayu talaba jinsan, ayu talaba sifatan, ayu talaba qadaran.
Allah saka.
To su kuma yanzu tukunna ajalin duk sun sauka da naka bashi na sun sauka ko ba sauka ba, amma wurin saukarsa ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka ɗaya bai sauka ba. Wato abin da ake nufi, sun sauka yanzu duk ajalin yayi, ko duk ba sauka ba amma wurin sauka ɗaya duk sai da azumi aka yi.
Na'am.
Ko kuma sun saba, a ɗaya da azumi ɗaya kuma ta sai babbar sallah. Kaga ba sauka ba kuma amma za su sauka ɗin kowane daban-daban ne. Ko a ɗaya sauka ɗaya sauka ɗaya bai sauka ba kuma. Kaga kowane abin nan sun sifarsa daban. Shine duk sun sauka ko ba sauka ba wurin saukarsa ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka ɗaya bai sauka ba. Haka ma nan duk sun sauka ko ba sauka ba wurin saukarsa ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka ɗaya bai sauka ba. Duk sun sauka ko ba sauka ba wurin saukarsa ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka ɗaya bai sauka ba. Duk sun sauka ko ba sauka ba wurin saukarsa ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka ɗaya bai sauka ba. Duk sun sauka ko ba sauka ba wurin saukarsa ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka ɗaya bai sauka ba. Duk sun sauka ko ba sauka wurin saukarsa ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka ɗaya bai sauka ba.
Allah saka.
A gane su da 48 ne. To ina zuwa muka yi sai aka yi lara aka gane abu da ɗin haka aka yadda aka ga yadda aka zuba shi, to sai a karanta karatun sai ya bayanin yadda larun yake. Shi yanzu idan dai abu ya ɗaya ita da jinsan wasu mata wa kadara, in dai sun ɗaya da abin da ke bi da jinsi da sifa da kai sun yi zama iri ɗaya, sun sauka ko bu sauka ba wurin sauka su ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka ɗaya bai sauka ba, ya halatta a izamiya ka riƙe na a bakin naka. Shi kenan ya halatta in dai haka. Idan kuma sun saba a jinsi, ka gane ko? Kai kana bi na riga, ni na binka ya takalmi, to in dai sun sauka ya halatta. Ka gane ko? Ko kuma sun ɗayanta ta da ko ita da ba sifatan, wannan warawi harawi, wannan warawi, amma shi ma sun sauka, shi ma ya halatta. Ko kuma a sun saba a kadari, wannan ɗaya wannan biyu, kace ka yadda, nace na yadda, shi ma in dai ya sauka ya halatta. Amma duk sauran na saman ba su halatta ba.
Na'am.
In ba su sauka wurin sauka su ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka, duk bai halatta ba a waɗannan sauran gidajen. Amma shi wannan na farko nan jinsi gaba ɗaya shi na kansa da ya inganta, ya halatta. Amma waɗannan ko ne ɗaya ɗaya ne in sun sauka ne ya halatta. In ba su sauka ba wurin sauka su ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka ɗaya bai sauka, duk bai halatta ba. Wannan gidan kenan inda suke dinna bai. To a nan ma gidan shi ma kamar nan ne. Na ce a gidan inda suka dinna karli kamar wannan gidan ne, dil ya iri ɗaya ne. Shi ma in dai ya sun ita da ya samu sai fatan wa kadara, shi ma duk sun sauka ko bu sauka wurin sauka su ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka ɗaya bai sauka ba, ya halatta. Idan kuma nan inda suka ita da bajin san ne, in ya sauka ya halatta. In suka sa ɗaya ba su mata, in ya sauka shi ma ya halatta. To su wannan sunan bi ne kawai anan. Amma a gidan kadari to wannan gaba ki ɗaya na gidansa bai halatta ba. Ya gane ko? Ba kamar wannan ba, nan ai ko sura ɗaya nan ya sauka, amma anan gudan gaba ɗaya bai halatta ba. Haka farki akwai nan guda ɗaya ne kawai farki kenan tsakaninsu da wannan. Shi ko wannan kamar wannan yake. Idan dai ɗaya na bai ɗaya na kalli ne, shi ma ita da jinsa wasu fata wa kadara, in sun sauka ko ba sauka sauka su ɗaya, ko sun saba, ko ɗaya sauka ɗaya sauka ya halatta. Idan kuma ita lafa jinsan ne, in ya sauka ya halatta. Ita lafa sifata in ya sauka ya halatta. Ita lafa kadara in ya sauka ya halatta. Duk sauran bai halatta ba. Kamar yadda wannan gidan yake shine anan. Anan ne kawai aka samu dan farki.
Saka.
To wannan fa shine larabu. To amma shi yayi ce ya ce tajuzul muqasatu.
في ديني العين مطلقا.
Zamiya tana halatta a cikin bashi zami, a cikin bashi da ake yi mutlakan, duk na bai ko duk na kali ko ɗaya na bai ɗaya na kali, shine waɗannan gidajen.
إن اتحدا قدرا وصفة.
To anan kin sai fara da wannan gidan, in dai sun ɗayanta a kadari da sifa. Kaga shi wannan gidan mun shi muke magana, shi fara magana kansa. Allah Sun sauka?
Allah. أو أحدهما.
Ko can ko ɗaya sauka ɗaya can sai fara ta can na ƙasa kuma.
أم لا.
Ko ba sauka wurin saukarsa ɗaya ko sun saba, ya shigo da waɗannan guda biyu. To kaga ya faɗi gida huɗu kenan a wannan. To wannan shine ya halatta.
وإن ائتلفا صفة.
To in sai ba a sifa.
مع اتحاد النوع.
Kuma nau'i ɗaya ko kuma suka sa nan ke da na biyu, aka tsallake ɗaya, aka tsallake nan, sai aka yi wannan na biyu.
أو ائتلافه.
Ko kuma suka saba, shine wannan kenan.
وكذلك إن
Shi ma in sun sauka ya halatta.
وإلا.
In ba sauka, in bai halatta, in bai sauka ba.
فلا.
Duk waɗannan sunan gidan bai halatta ba.
Allah saka.
Kamar ina misali ɗaya.
كأن ائتلفا زنة.
Aka ce da ya ce ka ali talfa kadarar, ai ba mai zancen zinatan ko ne kadarar aka ce da ya wahal da bai wahal da buwa. Shi ma nan a ce in ya sauka ya halatta, an da suka saba a kadari, wannan ɗaya wannan biyu, inda ya sauka ya halatta.
من بيع.
An gane ko? To wannan kaga abin da ya faɗa ke wai sauran kuma wai ya san ka iya, ba sai ya gaya maka ragowar ba. Na ce wai shine abin da ya gaya maka ragowar, wai ya san ka iya ragowar, sai ta ba maka waɗannan ya ma maka ragowar, kai ka ƙarasa da kanka.
Allah saka.
ودعامان من قرل.
Allah saka.
To abin da za ni ce ai wannan saboda goban an tashi a damanin kamar tushin wannan ne. Shi dai a sunaye sai dai kawai yan larabin ne zai saba, amma dai duk abin da za a faɗa shi ake faɗa nan.
Allah saka.